A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Yawa masu kallon mu ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin sa, hadisi na Umar bin Khattab, kan cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa, man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya cike cewa dukkanin ayyuka sai da niyya, kuma kowane mutum yana da sakamakon abin da ya niyyata. Wanda hijirarsa ta kasance zuwa ga Allah da manzansa, sakamakon hijirarsa yana ga Allah da manzansa. Wanda ko ya hijira saboda duniya ko don wata mace da zai aura, to sakamakonsa yana ga wannan matar ko kuma yana ga duniyar da yake neman samu. Wannan hadisi, yan uwa musulmi, yana gwada mana abubuwa guda uku. Abu na farko, yana gwada mana ikhlasi, yin abu saboda Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul Qayyim. Ikhlasi, yan uwa musulmi, shine yin abu saboda Allah subhanahu wa ta'ala, domin neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlasi, yan uwa musulmi, shine bawa idan ya ƙudurce shi ya yi abu saboda mahalicci, to shine zai zamanto wannan aikin nasa karɓaɓɓe ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Mulk, yake cewa: alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Al-Imam Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala yana faɗa, yana cewa aiki baya zamantowa karɓaɓɓe har sai ya cika sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko shine sai an samu al-ikhlas, wato yinsa saboda Allah subhanahu wa ta'ala. So wannan hadisi, babban abin da yake koya mana na farko shine yin ikhlasi, tsarkake ayyukanmu, mu ƙauracewa riya, mu yi shi saboda Allah domin mu samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, uwa musulmi, wannan hadisi yana gwada mana mahimmancin niyya a cikin ayyuka. Ita ko niyyar nan ta ƙunshi abubuwa kamar haka. Abu na ɗaya shine bambance abin da yake na wajibi da abin da yake ba wajibi ba, bambance tsakanin ibadodi waɗanda suke farillai akan mutum da ibadodi da suke na sunna ne, ba wato mustahabbi ne, ba wajibi ba ne mutum ya aikata su. Mutum zai zo ya tashi azumi na ranar Litinin, amma kuma wani zai zamanto azumin Litinin ɗinsa ya dace da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi yana yin azumi ranar Litinin. Wani ko zai tashi ya azumi a ranar Litinin, wataƙila na kafara ne, wataƙila wani bashi ne da ake bin sa na azumin Ramadan wanda bai biya ba. Me ya bambanta wanda ya yi shi saboda Annabi yana yi ranar Litinin da wanda ya yi shi saboda kafara ko da ramuwa da take kansa? Shine niyya. Da haka kenan niyya tana gwada mana bambance ibada da take wajiba da ibada da take ba wajiba ba. Abu na biyu da niyya take koya mana, yan uwa musulmi, shine bambance abin da yake na ibada da abin da yake na al'ada. Mukan yi wanka ranar Juma'a, mace takan yi wanka a lokacin al'ada, ko dai al'ada ta haihuwa, jini ya zo, ko kuma ya zamanto al'ada ta wata-wata take kama mata. Haka nan mutum idan ya ji zafi yakan tashi ya yi wanka, ya wanke jikinsa, ya fara ruwa a jikinsa. Abin da yake bambanta tsakanin waɗannan shi ne ibada, su da shi ne niyya. Su da haka kenan, yan uwa musulmi, akwai buƙatar mu fahimci niyya, mu aiki da ita, sawa'un niyyar take da alaƙa da ikhlasi, yin abu saboda Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma niyya da take gwada bambance-bambance tsakanin wannan aiki da aka yi a matsayin wajibi da kuma aikin da yake ba wajibi ba. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake gwada mana ƙarfin ikhlasi a cikin aiki da yinsa saboda Allah, wanda zan cika da shi shine hadisi na Abu Hurairah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yi bayani kan mutane guda uku da za a yi musu hisabi ranar alkiyama. Na farkon su wanda Allah ya bashi dukiya, ya bashi arziki, ya bashi kuɗi, ya gina masallatai, ya gina makarantu, ya yi ayyuka na ƙwarai, amma kuma dukkanin waɗannan ayyuka Ya yi su ne saboda a ce shi mawadaci ne. Ranar alkiyama Allah zai tashe shi, ya tambaye shi, ya gaya masa baiwar da yi masa, cewa na baka dukiya, mai kai da ita? Zai ce Allah, na yi masallatai, Allah, na yi kaza, na yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah sai ya ce karya kake, kayi ne saboda a ce kai mawadaci ne. Sai a kama shi a jefa shi wutar jahannama. Akwai wanda zai zo shi kuma ranar alkiyama Allah ya tashe shi a matsayinsa na jarumi, sadauki, gwarzo a fagen yaƙi, amma shi ma ya yi saboda a ce da shi jarumi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kama shi, shi ma a jefa shi wutar jahannama, saboda Allah ya gaya masa ni'imar da ya masa, kuma ba don Allah ya yi wannan yaƙin ba. Sai wanda yake makarancin Qur'ani, masanin ilimi, wanda ya zamanto ya yi tashi, ya yi karatu, ya rangada murya mai daɗi, kowa yana farin ciki da jin sautinsa. Amma ranar alkiyama Allah idan ya ce na baka Qur'ani, mai kai? Ya ce Allah, ai na yi ƙiyamun laili, na yi kaza, na yi kaza da shi. Nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ai kayi ne saboda a ce makaranci ne kai, kuma mutane sun faɗa, sun yaba maka, sun ji daɗin muryarka a duniya, wannan shine ladanka. Ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya sa a kama shi a jefa shi wutar jahannama. Da ka yan uwa musulmi, wannan hadisi ne na mal'amal bin niyat, hadisi ne mai girman gaske da ya kamata mu kula da shi, mai tuntuntuni a kansa, domin mu dace da samun karɓaɓɓen aiki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.